Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da dai farko, kowa ya sani yadda makarantun lafiya suka yawaita a jihar Katsina. Kuma saboda wannan yawaitai shi yasa ainihin muke samun matsaloli wanda ya shahi yaranmu da kuma yanayi yadda jama'a suke samun matsaloli ta hanyar waɗannan yara da ake yayewa. Kowa ya sani mahimmancin karatun lafiya abu ne wanda idan an yaye yaro zai je dangas ga rayuwar al'umma. Kuma daga ƙarshe yawaitar waɗannan makarantu shi yake jawo yara daga ƙarshe ka ga yaro ya gama amma bai da makoma mai kyau. So mai girma gwamna ya damu ƙwarai da gaske, saboda tunda ainihin aka lura wannan ɓangare ana lalata future ta yara, that is makomar yara, kuma sannan iyaye na asara. Baya ga sannan al'umma suna samun matsaloli daban-daban ta hanyar waɗannan yara da ba su ƙwarewa ko koyon lafiya yadda ya kamata. So an naɗa ainihin kwamiti ƙwaya biyu, waɗanda waɗannan kwamitocin ainihin na farko ya zagaya kuma ya ba da report, wanda aka ƙara naɗa wani saboda mahimmancin kare lafiyar al'ummar jihar Katsina da kuma waɗancan yara a samar masu future. So alhamdulillah, har white paper an yi, kuma wannan white paper duk tana da approval da council approval ne, wanda highest decision ne na jihar Katsina baki ɗaya. So bayan an yi wannan, an ainihin ziyarci makarantu 31. Waɗannan makarantu 31 su ne officially aka ainihin halarta. Baya ga cikin 31 ɗin nan, akwai ƙwaya tara waɗanda aka buɗe za su ci gaba da ainihin ba da ilimi ga waɗannan yara. Amma dai duk da haka akwai wani observations da za mu ƙara rubuta musu wanda zai ƙara inganta shi kanshi ilimin, amma ba zai shahi rashin samun ilimin yaran ba. Sannan akwai kuma category na biyu waɗanda makarantu 22 ne, waɗanda su kuma za su ci gaba da zama a kulle har sai sun gyara waɗannan matsaloli da suke da su. Waɗannan matsaloli kuma su za su shahi mafi yawanci za ka ga sun shahi koyarwa ne da koyon yara, misali wanda ƙila za ka ga makaranta ba ta da malamai ko kayan aiki ko kuma waje conducive learning misali. So yana ɗaya daga cikin abubuwa, amma in sun gyara za su ƙara dawowa ministry domin a tura wannan verification committee ya tabbatar so that ko da za su ci gaba. To a taƙaice dai waɗannan makarantu da aka buɗe ƙwaya tara, da kwai ainihin Bawo College of Nursing Sciences Daura, da kwai kuma SM College of Nursing Sciences Katsina, sai kuma Cherish College of Nursing Sciences Katsina, sai Northwest College of Nursing Sciences Katsina, sai Umar Faruk Bilingual College of Nursing Sciences Daura. Sai ta shida akwai Cherish College of Health Sciences and Technology Katsina. Sai kuma ta bakwai akwai College of Health Science and Environmental Science Funtua. Sai ta takwas akwai Kudam College of Health Sciences and Technology Katsina. Sai ta tara akwai Muslim Community College of Health Science and Technology Funtua. So waɗannan su ne za su ci gaba da ainihin activities ɗinsu na academic. So sai kuma makarantu 22 waɗanda su kuma za su ci gaba da zama a rufe har sai sun gyara waɗannan matsaloli nasu. Na dai farko akwai Alliance College of Health, College of Public and Health and Environmental Health Shema, akwai Cognate Community College of Health Science Katsina, akwai Funtua Community College of Health Science and Technology Funtua, sai akwai ta huɗu shine Kebron College of Health Science and Technology Katsina, sai ta biyar akwai Al-Azhar College of Health Science and Technology Funtua, sai ta shida akwai Alƙalam Consultancy Services Katsina, sai ta bakwai akwai Barda College of Health Science and Technology a Katsina, sai ta takwas akwai Empirical College of Health Science and Technology Katsina, sai ta tara akwai Jali College of Health Science and Technology Katsina, sai ta 10 akwai Global College of Health Science and Technology Katsina, sai ta 11 akwai Halima Adamu College of Health Science and Technology Malumfashi, sai ta 12 akwai Health Career Academy College of Health Science and Technology Katsina.
Sai ta 18 akwai Heritage University College, Katsina. Sai ta 14 akwai Pragmatic College of Health Science and Technology, Kankara. Sai ta 15 akwai CAS College of Health Science and Technology, Dandume. Sai ta 16 akwai Katman School of Health Technology, Daura. Sai ta 17 akwai Katsina College of Health Science a Katsina. Sai ta 18 akwai Kingdom College of Health Science and Technology, Daura. Sai ta 19 akwai Rabe Abdullahi College of Health Science and Technology, Kafur. Sai ta 20 akwai Subab College of Health Science and Technology, Jibiya. Sai ta 21 akwai Umar bin Khattab College of Health Science, Funtuwa. Sai ta
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.
Science and Technology, Funtuwa. So waɗannan su ne makarantu 22 waɗanda za su ci gaba da zama a rufe har sai sun gyara abubuwansu. Daga ƙarshe muna masu gode ma iyayen yara, kuma muna masu ba su haƙuri. Dalili shine mafi yawancin iyayen yaran nan wallahi ba su san makarantun nan haka suke ba. Kawai dai mun sani suna da zumma da kuma ɗoki na cewa yaransu su karanci makarantun lafiya. So insha Allahu za mu tabbatar da a Katsina State ba yaron da zai iya samun irin wannan matsaloli na kaga yaro ya gama bai da ainihin bai da license, kuma wannan license ɗin shine zai ba shi dama wajen aiki, kuma zai ba shi dama wajen karewa in ya taɓa jikin ɗan adam ko ya yi mashi wani abu. So muna masu ƙara ainihin ƙara godiya ga goyon bayan da suke bamu, kuma insha Allahu gwamnati wallahi kusan dan su ake yi, saboda mafi yawanci ba daɗi ba ne a ce ka biya kuɗi don zummar yaronka future shi za ta gyaru. To amma daga ƙarshe ya zamanto ya gama ba wani ainihin license ko ba wani karatun kirki wanda zai iya hitowa ya taimaka ma al'umma. Mun samu matsaloli da dama waɗanda za ka ga irin waɗannan yaran tsakani da Allah ta dalilin ne ya kawo waɗannan matsaloli. So insha Allahu duk abin da ya kamata mu gani an yi, wallahi ana kan yi. Kuma wannan al'amari tunda rayuwa ce take tafiya na ƙasar da al'umma ake yi, so insha Allahu za a ci gaba da tabbatar cewa an yi gyara kuma an tsaftace wannan abu. Kuma insha Allahu yaran nan za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a zauna, mu ga yadda za a ga yadda ya kamata ga ma makarantun da ba su meeting ba. To muna masu ƙara ba da haƙuri, muna godiya ga yanayin fahimtar da iyayen yara da jama'a addu'o'in da suke yi na wannan exercise da aka yi, kuma da addu'o'in da ake mai girma gwamna na ganin ya jajirce wajen cewa ainihin future ta yaran, especially 'ya'yan talakawa, ta zama misali, ta zama mai kyau, tunda mun san ƙudurin shi kenan. Kuma tunda ya lura wannan hidima tunda ta shahi rayuwa, duk yaron da ya gama a makarantun nan direct zai je ga rayuwar al'umma ne. So alhamdulillahi, mai girma gwamna a tsaye yake ya ga al'umma sun sami ingantacciyar lafiya kuma ingantattun malaman lafiya, yadda in sun shiga cikin al'umma za su taimaka musu. Last time na ce idan misali ka yaye yaron da bai kamata ba, wanda bai ma san lafiya ba, ya zo cikin al'umma ya riƙa yin ɓarna, to kaman ka yaye bandit ne. Bandit shi rayuwa yake ɗauka. Shi ma yaron da bai karanci lafiya yadda ya kamata ba, in yayi allura ko wani magani inda bai dace ba, ana iya samun rashin rayuwa. So muna ma kowa fatan alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ba mai girma gwamna ƙarfin gwiwa wajen ƙara ganin tausan talakawa da yake da al'umma. Allah kuma ya ƙara riƙo da hannun shi. Allah ya ba mu nasara a jihar Katsina. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.